Yanzu cin bashi a Najeriya, idan kika tsaya kika nutsu da kyau kuma kika kalli hali da tsare-tsare da kuma manufofi na kusan za a iya cewa na jam'iyyar APC tun daga shekara ta 2015 a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har kawo yanzu, za ki ga cewa ƙasar an riga an ɗora ta ne a kan doron bashi. Ba na iya tunawa, ko kuma in zan iya tunawa, a farkon zuwan wannan gwamnatin, ƙarshen tenuwar tsohuwar gwamnati ta Muhammadu Buhari, ana magana cewa duk abin da Najeriya ta samu, naira 100, naira 97 ba na Najeriya ba ne, saboda tarin basussukan da aka ciwo ƙasar. In kika tsaya kika kalli ƙasar a yanzu, gabaki ɗaya da baya take tafiya. Babu wani abu wanda ƙasar take cewa nata ne. Yanzu maganar da ake, debt services ma ake biya, ba ma wai maganar bashin ba. Kina ganin kasafin kuɗinmu na Najeriya, kusan abin da za a biya kuɗin ruwan bashin da aka ci a baya ya fi abin da yake cikin capital project. To saboda haka idan kika tsaya kika kalli kasafin kuɗin kuma, za ki ga cewa a cikin kasafin kuɗin shi karan kansa bashin da za a ciyo a cikin kasafin kuɗin ai ba ƙanƙani ba ne. Kuma akwai hurumin wannan bashin. Sun tsara ƙasar ne a haka, babu ran da za a daina ciye-ciyen bashin nan sai ran da aka samu tartibiyar gwamnati wacce za ta tsaya ta kalli matsalolin ƙasa tsakani da Allah, wacce za ta haɗiye ƙwalamata, wacce za ta kau da kai daga hare-hare na shugabannin manya-manyan ƙasashe na duniya waɗanda suke cin gajiyar irin waɗannan basussukan da ake ci. Kamar yanzu misali, da shugaba Tinubu ya so, a farkon zuwansa abu na farko da zai fara yi shine alkinta dukiyar al'ummar Najeriya. Duk waɗansu buƙatu da ake da masu mulki suke yi na siye-siyen motoci, na gyare-gyaren gidaje, siye-siyen jiragen sama, abubuwa waɗanda ba a buƙatarsa a mulki, wannan kuɗaɗe da ake kashewa maƙudai na gudanar da mulki, da a ce sun haɗiye ƙwalamarsu. Sannan kuma gwamnatin ta dawo ta bibiya harkar da ta shafi cin hanci da rashawa da sace-sacen dukiyar al'umma, ta mai da hankali akan ya za a yi ta biya bashin. To ina tabbatar miki da a yanzu ƙasar ba haka take ba. Saboda haka wannan bashin, matuƙar wannan policy ɗin da tsare-tsare na tsohuwar gwamnati ko kuma na wannan gwamnatin da tsohuwar gwamnati shi za a ci gaba da implementing a Najeriya, ina tabbatar miki daga nan har Allah ya naɗa ƙasarsa, Najeriya akan doron bashi za ta tafi. Shi sa idan kika tsaya kika kalli talaka a yanzu, shi da bawa duk ɗaya ne. A yanzu abin da kake samu, duk abin da kake samu, za ka ga cewa kusan su kake bautawa. Da idan kana aiki ana biyan ka a rana, ka ɗauka 5,000 ake biyan ka a rana, ta ishe ka ka fidda kuɗin haya, ta ishe ka ka ɗan yi tanadi ka gina gidanka, ta ishe ka ka ci da 'ya'yanka, ta ishe ka haka yi sutura, haka yi waɗansu abubuwa. Amma yanzu ita wannan 5,000 ɗin an dare ita, ta koma ba ta fi 1,500 ba.
Haka kuma ta ji ra'ayoyin al'umma dangane da yadda bashin da ake bin Najeriya ke ƙara hauhawa.
Kamar yadda aka yi magana kan maganar cin wannan bashi da ake yi wa ƙasa Najeriya. To a gaskiya mu muna ganin wannan abubuwan ana ƙara jefa ƙasar ne a cikin wani matsayi wanda yake wannan ƙasa tamu ta Najeriya, a kullum shugabanninmu ƙoƙari suke suna cin bashi su kawo cewa da zumma cewa za a wa ƙasa wani abubuwa na alfanu. To amma har yanzu sai mu ga cewa in an ci bashin sai mu gani ba ma ganin abubuwa a ƙasa. Kowace gwamnati ta zo za mu ga irin wannan cin bashin da waye da wasu. Da muna ganin abubuwa a ƙasa, to kaga shine za mu dinga ganin cewa muna goyon bayan irin wannan cin basussukan da ake yi. Yanzu misali, muna da matsaloli a Najeriya, ga rashin wuta, ga rashin ruwa, abubuwa na more rayuwa wanda yake talaka ya kamata ya ga abubuwa a ƙasa, sai ka ga babu. Kuma gashi basussukan ake ci, kuma matsalolin kullum ƙaruwa suke yi, wanda yake ya kamata a ce bashin nan an ci, a ɗauki ma abu ƙwaya ɗaya wanda yake ƙasa za ta amfana da shi, wanda yake kowane shugaba in ya zo ya kawar da guda ɗaya. In ya kawar da guda ɗaya, wani shugaban in ya zo shi ma ya kawar mana da ɗaya. To a haka sai ya ga cewa an yi ƙoƙarin kawar da abubuwa da dama.
Cin bashin nan da a haƙura da shi zai fi alkhairi, saboda idan Allah ya sa aka an so bashin nan aka ba a yin amfani da shi ta hanyar da ta dace. Yanzu har yanzu ana ciyo bashi sosai da sosai, har yanzu kwamon ruwa a Najeriya ya gagara. Ruwa a wayarin a famfo ko ina a ce an wadata ƙasar da ruwa ya gagara. To kaga samun irin a dinga samo irin wannan kuɗaɗe ana ansuwa ba a bi hanyar da ta dace da su ba shi da wani amfani. Da Allah a taimaka shugabanninmu su duba mu, su tausaya mana, inda tunda tun za su ce za su karɓo ba wanda isa hana su karɓo. Idan Allah su taimaka In an so abu hanyar da ya dace da shi.
Ina za mu shiga mu yanzu in ya ƙara ciwo mana bashi a yanzu a Najeriya? A yanzu ma me muke ya muke ji ma a an ciwo mana wanda aka ce yanzu zai ƙara ciwowa? Ni gaskiya zan iya barin ma ƙasar sai in koma wata ƙasar wani in zama na, inda sai ya ƙara ciwo mana bashi a Najeriya ne yanzu. Tun yanzu fatan da za mu yi sai mu ce Allah ya kawo mana canji mafi alkhairi, mu Allah ya canza mana shi gaskiya, dan mu ba alkhairi ba ne a wajen mu, dan da mun san haka zai zama ba za mu zaɓe shi ba gaskiya mu yanzu ana.
Shi ma Malam Habibu Sha'ibu ya duba al'amarin a mahangar addinin Musulunci.
A mahanga ta addinin Musulunci, ita dimokuraɗiyya in an tsaya dama za a kula, ita ba ruwanta ma da addini. Ita dimokuraɗiyya tana kula ne da wasu abubuwa kamar abin da ya danganci rai, nasaba, mutunci, dukiyarka, iyalinka. Amma shi addini sai ya ƙara yana duba kuma izuwa hankali da kuma addini. Amma ita dimokuraɗiyya ba ruwanta da addini. To amma tunda ya za mu yi haka Allah tabaraka ta'ala ya tsara mana, ya ƙaƙaba mana, dole dimokuraɗiyya ita ce ake a duniya, inda ba sa yin ta 'yan kaɗan ne, haka Allah ya riga ya shirya mana. To amma a dimokuraɗiyyar ma aka tsaya aka kalla a mahanga ta addinin Musulunci, dimokuraɗiyya ta ce akwai majalisar dattijai, akwai majalisar wakilai, akwai kuma majalisa ta dokoki ta jihohi. A tsarin dimokuraɗiyya duk abin da za a yi a wannan jiha, wannan ɗan majalisar yana zuwa ne da ra'ayi na jama'arsa. Haka tarayya, ɗan majalisar tarayya rep yana zuwa ne da ra'ayi na mazaɓoɓinsa. Hakanan sanatoci suna ba da ra'ayoyi na ainihin wanda suka zaɓo shi. Amma magana ta gaskiya, an tsaya za a ga cewa ba wani senate ko wani rep ko majalisar dokoki na jihohi waɗanda za a ce 70% ma ra'ayin al'umma suke zuwa da shi ake yin doka ko ake yin ayyuka a cikin ƙasa.